Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Karin Kumallo. Inda yau muke tare da Nuruddin M. Abdallah, wato edita na jaridar 21st Century Chronicle, wanda kuma tare da shi ne za mu tattauna akan manyan labaran da suka fice a wannan lokaci. To Nuruddin, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka ka dai.
To yau da kusan manyan labarai akwai abin da ya shafi yunkurin da gwamnati ta ƙara domin ƙara farashin man fetur sakamakon yadda ya ɗaga a kasuwar duniya. Sannan kuma akwai batun yunkurin da ita kanta gwamnati tarayya take yi wajen canza lambar nan ta asusun ajiya da ake kira BVN da lambar kula a wato tantance al'ummar ƙasa da ake kira NIN. To da farko bari mu fara ga abin da ya shafi farashin man fetur, wanda yake tun yanzu 'yan Najeriya sun fara wato mai da martani da kuma cece kuce. Na ga ƙungiyoyi sun fara fitowa su ma suna faɗan albarkacin bakin su akan wannan mataki. Gwamnati da yanzu haka, kamar yadda shi ministan albarkatun man fetur Timipre Sylva ya ce, ai sakamakon yadda farashin gangan man fetur ɗaga kasan duniya, to 'yan Najeriya su shirya wa ƙarin farashin man fetur a wannan lokacin, bayan kuma an san yadda aka yi ƙarin na ɗan kwanaki kaɗan. Ya kake ganin wannan ƙarin man fetur zai shafi sha'anin harkar tattalin arziki da kuma su kansu al'ummar ƙasa?
To, a gaskiya ƙarin kuɗin mai duk ƙanƙantar shi yana jawo ƙare-ƙare akan abubuwa da yawa, musamman ma abubuwan masarufi da 'yan Najeriya ke amfani da shi. Yanzu kaga kuɗin mota dole zai ƙaru. Idan ka je kasuwanni, su dama jira suke yi, ai an ƙara kuɗin mai. To kuma gaskiya an kai musu adalci, su ma inda suke zuwa suke saro abubuwan nan, za ga su ma an ƙara kuɗin. Idan misali matar da take sai da kayan abinci misali a kasuwar Utako ko kasuwar Wuse ko Kubwa misali, sai ta je Gwagwalada misali ko Kuje ko wasu wurare haka, an ƙara kuɗin mota. Can inda ta je sayo abubuwan nan shi ma an ƙara mishi kuɗi. To kaga ita kuma dole ne ta lissafta don riba take abin nan. Wani lokaci ma idan kana ma hira da 'yan kasuwa, sai ga abubuwan an wannan ba ma riba.
Duk wato ko ina an riga an
Ko an ƙure abubuwan da sauransu. To shi minista ya faɗa abin da kawai zan iya cewa kuɗin mai ya kuɗin gangan mai ya ƙaru. Yes, to kuma dole farashi wannan. To amma ai akwai yadda sauran ƙasashen duniya ke yi. Ba wai ƙarin kuɗin mai kawai shine mafita ba, akwai hanyoyi da yawa da gwamnati za ta bi. Musamman kaga fa kusan economy ɗin, tattalin arzikin ma gaba ɗaya kusan a rufe yake kusan yawancin bara. Kasuwanni a rufe, ma'aikata na zaune a gida, masu fita su yi ƙwadago, masu fita su yi taxi, masu wannan duk ba a fita, duk kowa na Sun tsaya cak.
Harkoki sun tsaya.
Wasu ma a gida yan watanni da aka yi ne suka cinye jarin. To kuma an ɗan fito fa yanzu kenan. To kaga dole gwamnati ta duba ƙarin kuɗin man nan. Shin ba wani gwamnati na da hanyoyin samun kuɗaɗe da yawa. Eh, ba ana cewa ta kawo tallafi ba ne, tana iya kawo tallafi. Ai matsalar 'yan Najeriya da tallafi na zamanin Jonathan ba wai a'a tallafin ne mutane ba sa so ba, a'a, ana amfani da tallafin ne a sace arzikin ƙasa.
Wato yanzu kana ganin dai lokaci yayi, sakamakon idan aka duba irin yanayin rayuwa da ta ake ciki, saboda yadda abubuwa komai ya riga ya zama wato alaƙaƙai. Ya kamata gwamnati ta dawo da batun tsarin tallafin nan da ake bayarwa kenan, sosai a yi mishi tsari na musamman.
Tsari, yes. Da gwamnati ta ƙara kuɗin mai yanzu, wanda in tallafi za ta kawo, ta kawo. Kuma shi meye matsalar tallafin Jonathan? Misali, a kasafin kuɗi an ce za a kashe misali naira biliyan 100, to sai aka je aka kashe naira biliyan 500 ko 600. Ai abin da ya faru kenan. Kuma me ya faru? Sai aka zo ana ba mutane tallafi waɗanda kawai yan waɗanda suke da uwa a murhu, manyan jigajigan jam'iyya da 'ya'yansu da matansu. Abin da ya faru kenan. Ba su shigo da man nan ba, ana ɗaukan kuɗaɗe ana ba su. To mu abin da ya kamata gwamnati nan ta yi shine ta tabbata wannan almundahana da barna da ake an hana shi. Ai NNPC tana sa kuɗin tallafi yanzu ko, tunda yawanci ita ke shigo da mai ɗin nan. Tunda dai kowa yanzu dai ƙasar yanzu gaba an yi kace kamar suke hannu ne kawai, muna jiran Dangote ya gama refinery shi na Lagos kafin komai ya daidaita. To kafin Dangote ya gama refinery ɗin shi, tunda hatta gwamnati ta ce tana jiran fa Dangote ya gama refinery ne, Abin da muke cewa shine gwamnati tana da hanyoyi da yawa na samun kuɗi.
Wato kana ganin tunda an kai ga wannan yanayi, in ya so wasu kuɗaɗen za a yi amfani da su a wani ɓangare, kila ba maki wannan ana ganin zai fi muhimmanci, sai a mai da su domin a ba tallafin dan dai kada abubuwa su tsananta.
Yawwa, kada a, saboda talaka ne zai wahala. Saboda kaga an yi ta ƙare ƙare, an ƙara nan, an ƙara kuɗin wuta. Yanzu misali ka je wurin mai aski na unguwar ka gani, ba wutar lantarkin nan. Saboda haka abin da injin nan da ake ce ma "I pass my neighbor" shi ya saya. Zai je siyo man nan, da lita nawa ne yanzu kaza. So abubuwan duk sun fiƙe, abin sai ya talaka yawa. Abin da gwamnati ya kamata yi shine, a yanzu misali ai ga trader money da ake badawa, ga wannan kuɗin da ake badawa na rage raɗaɗin COVID-19 da sauransu. So kamar yadda gwamnati take samu waɗannan, haka shi ma man nan ya kamata, ba lokacin ƙari ba ne yanzu. Idan ma yanzu misali gwamnati za ta samu wani kuɗi ne ta zo tana tallafin nan, hukumar mai ta NNPC ita ke siyo man nan. Kuma sai a tabbatar cewa idan misali ana buƙatar cikin wata 2 ko wata 3 ana buƙatar misali biliyan 100 ne misali da za a sa tallafin nan, a tabbata an samu kuɗin nan kuma an biya wannan abin da shi. Amma ƙarin kuɗin mai yanzu ga talaka, an ƙara kuɗin wuta.
To na ga tun yanzu kusan ƙungiyoyi sun fara fitowa sun yi ca. Tuntuni dama ita kanta ƙungiyar ƙwadago ta nuna irin damuwarta da yanayin sau tari idan ana ƙoƙarin ganin an sasanta abu sai ya ringa ɗaukar lokaci. Amma ta ce daga an ce abu da ya shafi mai ne wanda kuma ya shafi talaka, gwamnati dandan take aiwatar da shi. Na ga ƙungiyar nan game da 'yan kasuwa TUC ma ta tana nuna cewa tamkar shi shugaban ƙasa ma baya tausayin talakawa sakamakon irin halin da suke ciki, amma kuma bai tausaya ba aka ɗauki wannan mataki. To kana ganin za a iya cewa TUC kamar tana da gaskiya kenan?
Eh to, amma ka san idan ka dubi hagu sai ka dubi dama. Shugaban ƙasa ba wai zancen yana buƙatan kuɗaɗe, ya hanyoyi, ya biya ma'aikata, a yi gadoji, a biya scholarship, a sai magunguna a asibiti, a yi komi, a yi komi. Ka fahimce ni? To kuma yadda ake, ta ina ake samun kuɗin nan? Kuɗaɗen shigan mu harka ce ta wurin mai ɗin nan. To abin da suke ganin shine idan yanzu misali gwamnati ta zo tana ta subsidizing ɗin man nan, kuɗaɗe kuɗaɗe ake ɗebo ake abu. Kuma kamar ka san yadda suke argument ɗinsu shine cewa shi talaka ai ƙarin kuɗin mai baya affecting ɗin talaka. Masu kuɗi, masu maybe irin ku masu motoci barkatai, in ka je gida za ka ga motoci wurin guda guda 10.
Wato masu kuɗi kenan, masu motoci.
Masu kuɗi, yawa, mai kuma ba wai ƙananan motoci ba, a'a, motoci waɗanda su ba wai shan man suke ba, a'a, kwankwada suke yi. Yace ai su ne abin zai shafa, amma ba talaka ba. Amma dai duk da haka ne abin da nake so a wannan, yanda shugaban ƙasa yake samo kuɗi ake ba da trader money, ake ba mata, ake ba maza, ake ba waɗanda ba su da aiki, yanda za a ringa ba wasu, ai gashi yanzu ba an fara ba wasu naira 20,000 20 da sauransu ba. To dole ne ya sake nemo kuɗin nan. Lokacin bai yi ba yanzu. Mutane a lura cewa an fa fito daga harkan corona nan ne. To yanzu ne fa mutane suke ta ƙoƙarin tada komaɗa. To kuma a zo a sake dankara musu ƙarin kuɗin mai yanzu, wannan lokacin bai daidai ba. Yes, mun yadda dole yana buƙatar kuɗaɗen da za a ayyuka. Because ai ba daga sama zai kirkiro kuɗin da za a gyara hanyar Kaduna zuwa Kano yanzu misali, Abuja zuwa Kano, ba daga sama za su faɗo ba. Abubuwa biyu ne: ko 'yan ƙasa a ƙara musu haraji ko kuma a ciwo bashi.
Daga ciki ko wajen ƙasa.
Abin kenan. To amma mu abin da muke cewa yanzu shine mun yarda da abin da ake yi. Dama me haraji da ake ƙara, ai muna so ne dama idan aka yi mu ga ana ayyuka a ƙasa. Ka fahimce ni? To saboda haka, amma a wannan lokaci da mutane ke neman tara komaɗa, da yawancin mu mun suma bara. So yanzu ne an ɗan yayyafa mana ruwa muna farfaɗowa ne, yanzu kuma a sake ƙara kuɗin mai ɗin nan, ai sai mu koma gidan jiya.
To yanzu misali, tunda dai tun yanzu na ga ƙungiyoyi sun fara fitowa sun fara yin ca, wanda kuma ya san da zarar tsarin ya riga ya fita, an san cewa ko nawa ne man zai riga zai koma, sannan ne ma kuma ƙasa za su fi buɗe idonsu su fara nuna wato damuwa kan wani al'amari. Kana ganin akwai wani abu da gwamnati za ta iya yi wanda yake za a shawo kan wannan matsalar, da cewa ta ce ai tsarin ma farashin man fetur an mai da shi ne dama kasuwa ta halitta?
Is haka ne. Kasan an yi ake cewa tun da shugaban ƙasa ya zo kusan shekara 5 da suka wuce, inda aka yi kuskuren kenan da aka ce an gwamnati ta cire hannunta ba tallafi. To amma sai aka sa cap, Ba ka cire tallafi kuma ka sa iyakacin inda abu zai wannan. Abin da ake yi kawai shine Malam Aminu ya shigo da mai, Malam Nura ya shigo da mai, Malam Barbasi ya shigo da mai, Talle ya shigo da mai, Kande ta shigo da mai. Kowa ya zo ya bazana shi. Idan aka yi haka, market forces will determine yadda abubuwa farashin zai ka fahimce na ita gwamnati sai ta ringa supervise na abu.
Farashin
A'a, to amma sai ta ce PPRA suka zo suka rudi shugaban kasa, suka yi wani lissafi. Tun daga lokacin da ce lissafin nan fa ba akwai matsala, cewa wai a ka shigo da mai amma ka sai da shi naira 145. Sun manta cewa dala ba wai tana tsaye wuri guda ba ne.
Tana sama tana
Tana sama tana ƙasa. Kuma da abubuwan da dala ake yi. To shi yasa aka zo aka shiga wannan halin ni'yasin. To amma mu dai yanzu abin da muke cewa, mun fahimci halin da shugaban ƙasa ya shiga. Najeriya ta shiga matsalar tattalin arziki. COVID-19 ya zo ya rufe kowa, ya mana rubdugu. Ana kuma yan Najeriya kuma suna fa buƙatar cewa suna so a gama hanyar daga Abuja zuwa Kano, suna so a gama hanyar jirgi daga Lagos zuwa Kano, suna so a gama Second Niger Bridge, suna so a gama kaza, suna so a gama kaza.
Wanda yake hakan nan kuma ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Abubuwa biyu ne: kuɗin da muke samu daga ƙasa da kuma haraji. Haraji ma in particular shine shi yasa ga aka ƙara VAT, aka ƙara nan, aka ƙara nan, aka ƙara nan. To amma mu abin da muke so yanzu shine ya duba halin da ake ciki. Ƙarin kuɗin mai yanzu zai ma talaka faɗan da yan da ga talaka kawai.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi shi ma yunkuri ne, kamar yadda ministan kula da ma'aikatar sadarwa a Ali Isa Pantami ya bayyana cewa za a maye gurbin wannan katinan na asusun ajiya na BVN da katinan na tabbatar da 'yan ƙasa wanda ake kira NIN, wanda dama tuntuni kan ake ta magana cewa kowa sai ya mallaki wani ma bai da lambar wayan da babu shi za a kulle launin layin. To yanzu dai an ce kusan ma na bankin nan da shi za a mai. Wani irin ya kake ganin, me kake ganin hikimar wannan abu?
Ai wannan abin ko ba Aminu, NIN ɗin nan ko ya kamata Najeriya ta yi shekara 30 da suka wuce. Idan ka tuna lokacin tun zamanin Obasanjo yana mulkin yana da kaki 76 to 79 ɗin nan aka ba da kwangilan yin katin ɗan ƙasa. Tun daga zamanin shi duk gwamnatocin da aka ringa yi ana ta budgeting ɗin kuɗi ana cinyewa, har Obasanjo ya dawo 1999, shi ma ɗin ya sake cewa ya kamata a yi wannan abin.
Amma kamar lokacin ko da dawo shi ma kamar an ƙara yin katin.
An ƙara yi, har ya kori minista abokin shi, marigayi ministan ya yi ministan sadarwa, wani ɗan yamma maso Afolabi, har kore shi daga wannan. Saboda menene? Sai kawai abin sai ya zama ATM. Duk ministan da aka kai wurin kawai zai ce, "Ok, to za mu kowa katin 'yan ƙasa," sai a ta cinye kuɗi, a ta cinye kuɗi. To kuma sai aka zo ana yin wani abu. Yanzu ka duba wallet ɗinka, za a ga kana da driver's license, banki ɗin nan kana da ATM. Idan kana da banki, in yanzu misali kana da account wajen guda uku ko huɗu, kana da ATM wurin guda huɗu. In yanzu misali kana wani wannan ɗin gwamnatin tarayya na NIHS ɗin nan, kana da kati. Katuttukan sai suka yi yawa. To duk ƙasashen da suka ci gaba, wani shin ba chip ne ake sa wannan magana isin ne, wani manhaja ne da ake liƙa shi ne kana sawa kawai. To kuma da ko da Obasanjo zai katin 'yan ƙasa, da muka duba sai muga cewa ba ka iya sa shi a kwamfuta, ba ka iya ɓoye bayanai a ciki. To amma sai bankuna suka zo suka yi, da yake kasan ba gwamnati ba ne, cikin shekara nawa, cikin watanni nawa bankuna suka yi makwa BVN. To kaga ashe abin na iya yiwuwa.
Sai to kusan kamar sun ce akwai bambanci, kamar shi BVN tsari ne wanda yake na bankuna, policy din banki ne, amma kuma shi NIN ɗin nan wato ya shafi ta dokar ƙasa akan shi.
Abin da muke cewa, Malam Aminu, shine idan bankuna waɗanda ba na gwamnati ba, ba su da 'yan sanda, ba su da soja, ba wasu fi gwamnatin tarayya kuɗi ba ne, za su iya yi, mu me zai hana mu yi? Yanzu an fara ne, bari in baka misali. Mutane suna canza bayanai, misali a kati, a passport ɗinsu. Yanzu in za ka canza bayani, in za a maka passport, sai ka je kayi NIN. Kuma NIN ɗin nan chip ne, ana haska shi za a ga duk bayananka. To shi yasa yanzu abin da muke cewa shine, kamar yadda shi minista ya faɗi, abu ne ba ƙaramin alfanu zai ba idan aka yi NIN ɗin nan kati guda ɗaya.
Road safety ba sa buƙatar su baka driver's license, za a yi embedding ɗin shi ne a ciki. NIHS ba sa buƙatar su baka wani kati daban, za a iya hatta bankuna na iya shigowa. Harka ce ta kwamfuta. Kuma duk inda zaka je yanzu, misali ka ɗauki passport ɗinka, electronic e-passport ɗin da duk ƙasar da ka je, ai haskawa za a yi kawai, za a ga Malam Aminu, garin da ka fito, da komi da komi da komi da komi da sauransu. Ba wai irin da bane wanda idan ka je yanzu misali an maka wannan, idan ka ga shi NIN ɗin nan yanzu misali, kaga yadda mutane suke jirkita bayanansu. An haife ka lokaci kaza, amma da yake misali kana kai wani babba ne a gwamnati, sai ka je ka canza wannan ɗinka da NIN, ba zai yiwu ba. Sannan kuma hatta yanzu misali kamar banki, idan kana da account guda 10, to duka dole ne ka yi linking ɗinsu da BVN. So haka shi wannan NIN ɗin nan, duk wani bayanai, wayoyin lambobin waya da sauransu, duk za a yi linking ɗin shi da guda ɗaya. Ana neman ka, Malam Aminu kaza kaza, ana sawa kawai duk bayanan ka za a gani.
Za a samu. To kaga kusan za mu ce ya sauƙaƙa duk wannan Sai dai kuma ba mamaki kamar kuɗin shiga ga gwamnati ba da aka saba, idan zaka je kai license sai ka biya, in zaka je kai e-authorization passport sai ka biya da sauran abubuwa.
Abubuwa da yawa, hatta matsalar tsaro. Eh, to me ake yi da kuɗin yanzu? Kuɗin da gwamnati ke samu yanzu misali a driver's license, in aka yi shi yanda yake abu barkatai haka ɗin nan, nawa ake kashewa a matsalolin tsaro?
Wato sai a ɗan rage wani guri sai a
Abin da nake cewa shine, idan aka yi waɗannan abubuwan, masu kiran waya ɗin nan suna kama mutane, suna kiran waya, suna karɓar kuɗin fasa, abin zai ragu sosai sosai. So wasu tara takardu, wasu yanzu su masu road safety, ka san nawa ake yin kowane kati ɗaya? Ai gwamnati ba riba take ci ba. To amma aka yi wannan, duk wani zance inda zai toshe hanyoyi da yawa ne da ake sata a gwamnati.
Kuma sannan ya sauƙaƙa aiki.
Ya sauƙaƙa aiki, kuma zai rage mana wannan matsalolin tsaron nan da ake, tunda yanzu komai ta waya ne.
To Allah ya tabbatar.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Nuruddin M Abdallah, wanda ga muku yin edita na jaridar 21 Century Chronicle. Da Nuruddin, muna godiya da wani lokaci da.